Gwamnatin Najeriya ta ayyana ranar Litinin 16 ga watan Satumba a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan ƙasar domin bikin ranar Maulidin Fiyayyen Halitta Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam. Cikin wata sanarwa da babban sakatare a ma'aikatar cikin gida ta ƙasar Dr. Ajani ya fitar, ya ce ministan ma'aikatar Dr. Olubunmi Tunji Ojo ne ya bayyana hutun a madadin gwamnatin tarayya.
كل فضل فما تصدر إلا عن توحيدك الأضواء.
Al'ummar musulmi a faɗin duniya na ci gaba da gudanar da bukukuwan Maulidi domin tunawa da zagayowar ranar da aka haifi Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam. Gwamnati na taya al'ummar musulmin ciki da wajen ƙasar nan murnar zagayowar ranar Maulidin, in ji sanarwar. Haka kuma ministan ya yi kira ga al'ummar musulman ƙasar su yi amfani da lokacin bukukuwan wajen yi wa ƙasar addu'ar samun zaman lafiya da ci gaban ƙasar. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Dr. Umar Abubakar Tafidan Kebbi, tare da tawagar shi sun kai ziyara a ƙaramar hukumar mulki ta Bagudo domin gani da ido na ɓarnar ambaliyar ruwan ƙasa da suka gudana a garuruwan Bahindi, Kende da Gadar Tuga domin jajintawa jama'ar yankin. Mataimakin gwamnan ya jajintawa waɗanda lamarin ya shafa. Ana ci gaba da samun nasarar saukar farashin hatsi a wasu sassan ƙasar nan. A garin Ɗandume da ke arewa maso yammacin ƙasar nan a jihar Katsina.
Da masu saidawa, musamman wannan kasuwa da muke ciki ta hatsi ce, inda za ku ga buhunan masara nan birjit, ga shinkafa, ga maiwa, ga duk kusan abubuwan da ake noma waɗanda suka fito, ga waken suya can kamar da kuke gani, ga dai sunan kala-kala. Kuma a yanzu haka ina tare da ɗaya daga cikin dillalai wanda suke karɓa wajen saye ko sai da wannan hatsi, wanda muna tare da shi a wannan kasuwa. Dai 50.
Ya 55, 57, har da takwas, har 60,000 ana saida.
To me yasa farashin yake haka kashi-kashi?
To ya danganta yanayin buhu da ƙarami da babba da yanayin kyan kaya.
Eh, ok, ya danganta da yanayin cikar kaya da kuma bushe kila hatsin da kuma ƙwarin hatsin shi kanshi. To baya ga masara, ko kana da labarin yadda farashin shinkafa, buhun shinkafa yake wadda ba a shanshera?
Suna saida 50,000, 51, 52, wata ma har 60.
Ita shanshera.
Yanzu haka ana iya samun sabuwar masara busassa a kan naira 56,000 zuwa sama. Najeriya ta rattaba hannu kan yarjejeniyoyin haɗin gwiwa da ƙasar Birtaniya. Ta samu tallafin naira biliyan 589. Najeriya za ta girbe kimanin naira biliyan 589 daga wasu yarjejeniyoyin haɗin gwiwa guda takwas da ta ƙulla da ƙasar Burtaniya a Abuja. Yarjejeniyar aiwatar da shirin, wanda ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare tattalin arziki Sanata Abubakar Bagudu da mai kula da harkokin Burtaniya Cynthia Rowe suka sanyawa hannu, sun gindayawa ƙasashen biyu yin haɗin gwiwa a ɓangarori masu muhimmanci da suka haɗa da harkokin mulki, sauyin yanayi, ilimi, lafiya da dai sauransu. Kotu a Saudiyya ta yanke hukuncin ɗaurin shekara 20 a kan tsohon shugaban harkokin tsaron ƙasar kan laifukan rashawa. Haka kuwa kotun ta ci tarar Janar Khalid bin Qarar Al-Harbi dala 250,000 tare da umurtarsa ya maido da kuɗaɗen da suka kai dala miliyan 3.5. An samu tsohon jami'in da ya riƙe wannan muƙamin a ma'aikatar tsaro na tsawon shekara 6 da laifukan zamba da karɓar kuɗaɗe, kuma hukuncin shine na ƙarshe kuma babu damar ɗaukaka ƙara.